Darussan da za mu koya daga rayuwar Sayyida Khadija. Rayuwar Sayyida Khadija tana ɗauke da manyan darussa ga al'umma baki ɗaya, musamman ga mata masu neman kyakkyawar rayuwa ta addini da tarbiyya. Ta koya mana muhimmancin riƙon amana da gaskiya a cikin rayuwa da hulɗa da mutane. Tun kafin Musulunci, mutane suna girmama ta saboda kyawawan halaye da tsaftar zuciyarta, wanda hakan ya sa ake kiranta da Ɗahira, wato mace mai tsarki. Sayyida Khadija alaiha salam ta nuna mana yadda mace za ta iya haɗa kasuwanci, tarbiyya da bautar Allah cikin hikima da natsuwa. Haka kuma, rayuwarta tana koya mana muhimmancin tsayawa tare da gaskiya da taimakon addini a lokacin wahala ko tsanani. Duk da irin jarabawa da ƙuncin da ta fuskanta tare da Manzon Allah, bata nuna gajiya ko nadama ba, sai ma ƙara haƙuri da jajircewa. Ta kasance uwa mai tarbiyya da kuma mace mai tausayi da kulawa ga iyalanta da al'umma. Rayuwar Sayyida Khadija alaiha salam tana nuna mana cewa darajar mutum ba ta ta'allaka da dukiya ko matsayi kawai ba. A'a, tana cikin imani, kyawawan halaye da amfani ga al'umma. Allah ya sanya mu cikin masu koyi da kyawawan ɗabi'u da rayuwar Sayyida Khadija alaiha salam. Ku ci gaba da kasancewa tare da SK Press TV a ci gaban wannan makon na Sayyida Khadija alaiha.